Da jahilci. Mi ilimi, shi ilimi gare mu jagora ne. Kowai ilimi ba zai taɓe ba, kuncin rayuwa ba zai zo mai ba. Duk mai ilimi ba zai koka ba, wata ran za ya kai mataki babba. Yau mulkin ƙasar ga sai mai ilimi.
Mun kwana lafiya, ya aiki, ya gida, ɗalibanmu na gida, da fatan kuma kuna bakin talabijin ɗinku kuna kallon mu ko? Kowa ya fito da kayan aikin shi? To madalla. Darasinmu na baya mun yi darasi na 18, muka ga wasu hotuna, mun nuna hoton lema, mun nuna hoton mota, mun nuna hoton da kuma doya. Yau za mu tashi a darasi na 19. Yawwa. To tun da muka fara karatunmu yau gashi muna 18, 19, akwai wanda bata iya ƙirga ba? To menene wannan? Yawwa, Grace. Yawwa, me ta ce? Me ta ce? Yawwa. Wannan fa? Bilkisu? Yawwa. To, yanzu za mu yi ƙirga ne, za mu ga yadda ake rubuta su a namba da kuma a cikin kalma. Mun riga mun ga yadda ake rubuta su a nambobi, yau za mu ga yadda za mu haɗa bakakenmu su ba mu yadda ake rubuta. Za mu fara da ɗaya. Menene wannan? Ɗaya ko? To ga yadda ake rubuta ɗaya a cikin kalma. Me na ce? Me na ce? Ɗaya a namba, ɗaya a kalma ko? Sai biyu. Mun yi ba, bi, bo, bu, be ko? Ga B da U mun samu biyu ko? Sai uku. Da U da ku zai ba mu uku ko? Huɗu. An gani? Sai biyar. Ana gani? Ko? Shida. Muna da bakwai. Yawwa, bakwai ko? Sai takwas. Muna da tara. Ana da 10. An gani? To yau za mu canja littafin da muke rubutu, dama jan layi ne da shuɗin layi ko? To yau za mu ɗauki littafinmu na rubutu, wato 2A. Mun gani? Mai layi-layi. Kowa ya gani? Ɗalibanmu na gida, ina fata kowa yana kallo ko? Yau a cikin wannan littafin za mu yi rubutunmu, littafin wato 2A. To mun yi 1 zuwa 10, sai 11. Ko? 11, 12, ko? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 ko? 19, 20. Mun gani? Yau ƙirganmu daga 1 zuwa 20 a namba da kuma cikin kalma. Ɗaya, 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 biyu, biyu, uku, uku, huɗu, huɗu, biyar, biyar, shida, shida, bakwai, bakwai, takwas, takwas, tara, tara, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, sai na ƙarshe 20, 20. Ɗaya, Ɗaya, biyu, biyu, uku, uku, huɗu, huɗu, biyar, biyar, shida, shida, bakwai, bakwai, takwas, takwas, tara, tara, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, sai na ƙarshe 20, 20. Yanzu mun ga yadda ake rubuta cikin nambobi da kuma cikin kalma. Saboda haka a rubuta a je a koya a gida. Idan mun dawo za mu sake kokarta mu gani ko an tuna da abin da aka yi. Sai kuma in Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Mi ilimi, mi ilimi, sai mu tashi mi yaƙi da jahilci. Mi ilimi, mi ilimi, shi ilimi gare mu jagora ne. Kowai ilimi ba zai tafi ba, kwancin rayuwa ba zai zo mai ba. Duk mai ilimi ba zai koka ba, wata ran za ya kai mataki babba. Yau mulkin ƙasar ga sai mai ilimi, jagoranci a yi shi sai mai ilimi. Kasuwanci a yi shi sai mai ilimi, sai mu zurfafa don mu nemo ilimi. Duk mai ilimi ba zai taɓe ba, to ya rayuwa ba ta haska ba. Lokacin ilimi ko baya ƙurewa, sai in rayuwar ka ta yi ƙarewa. Mi ilimi, mi ilimi, sai mu tashi mi yaƙi da jahilci. Mi ilimi, mi ilimi, shi ilimi gare mu jagora ne. Kowai ilimi ba zai tafi ba, kwancin rayuwa ba zai zo mai ba. Duk mai ilimi ba zai koka ba, wata ran za ya kai mataki babba. Yau mulkin ƙasar ga sai mai ilimi, jagoranci a yi shi sai mai ilimi. Kasuwanci a yi shi sai mai ilimi, sai mu zurfafa don mu nemo ilimi. Duk mai ilimi ba zai taɓe ba, to ya rayuwa ba ta haska ba. Lokacin ilimi ko baya ƙurewa, sai in rayuwar ka ta yi ƙarewa. Mi ilimi, mi ilimi, sai mu tashi mi yaƙi da jahilci. Mi ilimi, mi ilimi, shi ilimi gare mu jagora ne. Kowai ilimi ba zai tafi ba, kwancin rayuwa ba zai zo mai ba. Duk mai ilimi ba zai koka ba, wata ran za ya kai mataki babba. Yau mulkin ƙasar ga sai mai ilimi, jagoranci a yi shi sai mai ilimi. Kasuwanci a yi shi sai mai ilimi, sai mu zurfafa don mu nemo ilimi. Duk mai ilimi ba zai taɓe ba, to ya rayuwa ba ta haska ba. Lokacin ilimi ko baya ƙurewa, sai in rayuwar ka ta yi ƙarewa.